Premier Radio.
Addinin Musulunci ya samu tagomashin manyan malamai, masana, masu wa'azi da ilmantarwa a fatar nan ta Najeriya. Cikinsu shine Sheikh Jafar Mahmud Adam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. باي السلام عليكم ورحمة الله.
Sai dai Allah ya yi wa malam rasuwa a shekarar 2007 a ranar Juma'a 13 ga watan Afrilu, wato shekaru 15 da suka wuce, sakamakon nau'i na kisan gilla ta hannun wasu 'yan bindigar da har yanzu ba a gano ko su wane ne ba, bayan sun shiga ta ƙofar da liman yake shiga masallaci ana tsakiyar asuba da Sheikh Jafar Adam ɗin yake jan ragamarta. Rasuwar malamin ta girgiza ɗaukacin al'ummar Najeriya duk da bambance-bambancen aƙida da ke tsakani, saboda ganin gagarumin rashin da musulunci ya yi. Shin wane ne Sheikh Jafar Mahmud Adam? An haifi marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam a garin Daura a farkon shekarar 1960. Marigayi Jafar ya fara tun sana'ar allo a gidansu a Daura a wurin mijin yayarsa Malam Haruna, wanda kuma ɗan uwansa ne na jini. Daga nan kuma sai aka mayar da shi wajen wani malami, Malam Umaru, a wani gari wai shi Koza da ke arewa da Daura a jihar Katsina. Daga Koza sun zo Kano tare da wannan malami nasa a shekarar 1971, inda ya zauna a makarantar Malam Abdullahi a cikin Fage. Malam Jafar ya nuna hazaƙa da miƙa rayuwarsa ga ɗaya ga koyo, a inda har ya kai ga haddace Alƙur'ani mai girma. Mutane sun fahimta cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa Malam Jafar baiwar ƙwarewa wajen iya karatu sirrin Alƙur'ani tun 1978.
Ina so in ce da mu, mu ribaci wannan wata na Ramadan, mu ribaci waɗannan kwanaki masu albarka, mu ribaci waɗannan darare masu albarka cikin abin da zai amfane mu a duniyar mu da rayuwar mu.
Bayan da ya haddace Alƙur'ani ne sai ya ga buƙatar ya sami ilimin boko, don haka ya fara karatun zamani da shiga karatun manya na yaƙi da jahilci, wato Adult Evening Classes a 1980, yana ɗan shekaru 20. Ya haɗa wannan karatu na boko shiga ajin koyon Larabci da ƙasar Misra take shiryawa a Egyptian Cultural Center ta nan Kano. A 1983 ne min ya kammala waɗannan makarantu guda biyu na boko da Arabiya, wanda daga nan ya samu shiga makarantar horon malamai Gwale Teachers College a 1984, wadda ya kammala a 1988. Malam Jafar ya wuce babbar jami'ar Musulunci ta Madina, inda ya karanta ilimin tafsiri da ulumul Qur'an, wadda kuma ya hattama a shekara 1993. Bayan nan Sheikh Jafar ya samu ƙara karatunsa da digiri na biyu, wato masters, a jami'ar Musulunci ta Ummu Durman a ƙasar Sudan. Sheikh Jafar Mahmud Adam ya yi karatu irin na soro, inda cikin malaman da suka koyar da shi akwai Sheikh Abdulaziz Ali Al-Mustapha ɗan ƙasar Masar, Malam Nuhu a unguwar Ɗandago da ke cikin Kano, wanda ya koyar da shi ilimin fiƙihun Malikiya. Akwai kuma Sheikh Abubakar Jibrin, limamin masallacin Juma'a na Jami'ar Bayero da ke Kano, wato BUK. Kasancewar koyarwa na daga cikin haƙƙi da albarkar ilimi, Jafar ya koyar da ɗalibai da dama. Daga cikin ɗaliban nasa har da Malam Rabi'u Umar Rijiyar Lemo, Malam Abdullah Usman Gadon Ƙaya, Malam Ali Yunus Muhammad. Sheikh Jafar ya sha gwagwarmaya da wasu 'yan uwansa malamai da masu mulki bisa bambancin fahimta ko dini ko kuma ta harkokin rayuwa, lamarin da kan jawo zama a tebur don fahimtar juna.
Ta'ala ya hore mu da yin adalci game da masoyi, ya hore mu da yin adalci game da makiyi. Wanda muke daidai da shi mai masa adalci, wanda muke mun sha bamban da shi mai masa adalci. Wannan ba kowa ke iya yin wannan ba. Dan galibin mutane soyayya na sa su ɓoye laifin wanda suke so, ƙiyayya na sa su jingina mutum laifin da bai ji ba bai gani ba, wanda kuma wannan kuskure ne.
A dalilin wannan baiwa tasa ne al'ummar garin Maiduguri da ke jihar Borno suka neme shi domin gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma a duk watan Ramadan a masallacin Muhammad Indimi da ke can jihar Borno.
Ka kasa zaune, ka kasa tsaye, kwana 40, kwana 50 baka gida, ga kuma dukiyar kai baka zauna ka more ba, matarka bata ji daɗin ka ba, ƴaƴanka ba su ji daɗin ka ba, maƙotanka ba su ji daɗin ka ba, ko dangi. Kullum kana cikin lissafi, kullum da calculator, kullum kana kan kwamfuta, ba zikiri, ba salatin annabi, ba istighfari, ba qiyamul laili. Akwai hasara da tafi wannan a cikin rayuwa? Sai ka gama tarawa, ka gama lissafi, kuma sai ka mutu. Ƙarshen tuka tuka shine tik.
Sheikh Jafar ya rasu ya bar 'ya'ya bakwai da suka haɗar da Malama Zainab, wadda a yanzu haka ta bi sawun mahaifinta na yin tafsirin Alkur'ani da ta fara a wannan shekara ta 2022, daidai da lokacin da mahaifin nata ya cika shekara 15 da rasuwa.
Ko dalili kaza ya zo a shari'a da yake tabbatar da hukunci kaza, to wannan shine nau'i zato na biyu.
A tattaunawa ta musamman ta bayyana yadda suka rayu da mahaifin nata da kuma yadda ta gaji aikin nasa na karwa.
To alhamdulillahi, ina da 'yan uwa maza da yake duk ƙannena ne, kuma kowanne a cikinsu yana daidai bakin gwargwadon abin da zai iya na kamanta cewa ga layin da mahaifinmu ya tafi ya bari, kuma kowa yana ƙoƙari ya ba da gudunmuwa ya samu rabansa akan wannan layin. Don haka alhamdulillah, ina godiya ga Allah da wannan na in ji farin cikin cewa layin da mahaifina ya rayu a kansa, mu ma kuma alhamdulillahi gashi yanzu muna tafiya a kai. Kullum ina ji a raina babban abin da duk inda zan sa kafa in ji wani guri, sawa'un lecture ce ko tunatarwa ce ta minti 1 zan yi a wurin nan, abin da yakan fara faranta min rai shine idan na kammala abin da zan yi, a yi wa mahaifina addu'a.
Malam Jafar ya fara gagarumin aikin rubuta a tafsiransa a ƙarƙashin wata cibiya da ake kira Sheikh Jafar Islamic Documentation Center. Marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam ya gudanar da ɗaukacin rayuwarsa ne bisa tafarkin yaɗa addinin Musulunci don nasar da al'umma akan turban ma'aikin Allah da sahabbansa. Yana mai koyi da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wajen kira da riko da sunnar manzo alaihi wasallam. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam. Samira Adnan, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.